Muna tunatar da 'yan uwan musulmi da duk da yake zaune a wannan ƙasa ta Najeriya dangane da addu'a ta musamman da roƙon Allah ka'in da na'in, dare da rana, kan halin da 'yan uwanmu suke ciki a wannan ƙasa na wasu jihohi ɗaiɗaiku, musamman jihar Zamfara da jihar Katsina da sauran wasu ɓangarori na jihar Adamawa da Borno, dangane da kashe-kashe na rayuka da zubar da jini da ake ta yi, wanda ba sai an yi dogon sharhi da bayani ba, kowa ya sani ana ta ganin gawawwaki da hallakar da mutane da tijara, kasuwanci da mutuncin mutane da kama mutane da rashin kwanciyar hankali a hanyoyi da kuma gidajen mutane ma ana bin su ana ta yi. Musamman jihar Zamfara abin ya tsananta ƙwarai da gaske. Ina son jan hankalin 'yan uwa akan abubuwa kamar haka. Wasu suna ta rubuce-rubuce cewa wai malaman addini sun yi shiru ba su yi magana ba. Wannan maganar gaskiya zalunci ce. A duk ƙasar nan ba wanda yake fitowa yake magana akan halin da ake ciki a taimaka wa mutane irin malamai. Don su ne suke ta kira akan a zauna lafiya, kullum wa'azinsu akan a zauna lafiya ne. Su dai ba su iya zage-zage ba, ba su iya hayaniya ba, ba su iya ruɗani ba. Kuma yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata a kula da shi irin wannan lokaci na social network, mutane suna siyasantar da abubuwa. Abubuwan da ya shafi rayukan mutane sai a mai da shi siyasa. Yanzu idan wani ya zo ya yi magana akan rayukan mutane, wani abu da ya kamata a yi, sai a mai da shi siyasa. Kowa ne ma yake yi a faɗi wata kalma ko yaya take da za ta ɗan soki wani abokin adawarsa, sai ya ɗauki wannan gaɓar sai ya ta yanka yana yaɗawa. Idan malamai ba su yi magana ba, a zage su ba su yi ba. Idan kuma sun yi, sai kowa ya yanki iya portion ɗin da ya ga dama, sai ya gutsire, sai ya ta yaɗawa, sai har da jaridu da waye a ta faɗa a ce ai wane ya ce kaza, ai an ce kaza, an ce kaza. Kuma in ka tsaya ka duba abin sai ga biyan buƙatar wasu ne. Wasu ma da sunan jam'iyyarsu ta siyasa da logon siyasarsu suke ɗauka suke yaɗa wannan abu. Kuma musamman akan abin da ya shafi harka ta jini, musamman wannan harka ta Zamfara da sauransu, an mai da shi ya zama siyasa. An yi magana, an yi bayani cewa a taimaka wa mutane, a taimaki gwamnati, cewa lallai gwamnati tana buƙatar tallafin mutanen gari, tana buƙatar jami'an tsaro, tana buƙatar kaza. Wasu sun juya magana sun ce ai an ce wai gwamnatin ta kasa, ba za ta iya ba, saboda manufa ta sharri. Ba wanda baya buƙatar tallafi. Gwamnati ai ba mutum ɗaya ba ne gwamnati. Ku mutanen gari gwamnati ne, malamai gwamnati ne, 'yan kasuwa gwamnati ne, 'yan makaranta gwamnati ne, 'yan siyasa gwamnati ne. Gwamnati ai wato kaman wani amalgamation ne, wata haɗuwa ce ta me, ta wata al'umma. So dole ne muna faɗa muna maimaita, dole mutane sai sun tallafa su taimaka wajen tsaro. Security ɗin nan dole ne sai mutanen gari sun taimaka. Ba wai za a zuba ido ne a ce gwamnati ita kaɗai za ta zo ta iya yi ba. So ya kamata mutane su fahimci abin, ba an ce gwamnati ta gaza ba ne, cewa aka yi a taimaka mata. Idan kuma laifi ne faɗan cewa a taimaki gwamnati akan samar da tsaro, to shikenan sai wani ya zo yi bayani. Kuma 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku daina ɗiban maganganu kuna canja su, kuna ɗora su akan abin da kuke so. Wani lokacin in ana son biyan wata buƙata, sai a je a ɗauko wasu maganganu da aka yi akan wata munasaba ta daban. Kurin sai a zo a harhaɗa a jona, kurin sai a sa hoton wani ko hoton wasu, sai a ta yaɗawa, kai ka ce yau aka yi abin, wanda kuma munasaba ce ta daban, babu alaƙa. To ni ina jan hankalin mutane, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu daina siyasantar da harkar jini na mutane. Kuma wajibi ne mu yi kira ga al'umma, idan ba a yi ba, to aka yi magana ba a yi ba, to lalle a san magana da aka yi ba a yi ba, ana so a yi ne a taimaka mutane. Idan an yi kuma ya kamata a sani an yi. Yanzu misali, ba za mu manta ba, ba za mu ƙaryata ba, za mu gaskata. Dole mu yi addu'a wa hukuma da gwamnati, ƙoƙarin da suka yi a 'yan kwanakin nan, maganganun da aka yi ta yi, an kawo tsaro na musamman yanzu a Zamfara. Alhamdulillah, abubuwa suna ta tahassuni, kuna ta ganin hotuna, an kama su waye, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, har da jiragen sama da bataliyoyi na sojoji da 'yan sanda da waye da sauransu, duk an yi wannan. Idan da ba su yi ba, mun faɗa. In kuma sun yi yanzu, ya kamata mu musu addu'a, Allah ya taimake su. Wannan shine adalci.
Kuma faɗan kada ya zama an siyasantar da shi, sai wani ya ce ai ana yaban su wane ne, ai ana goyon bayan su wane ne. Wannan ba daidai ba ne. Ai dole mu yi wa junanmu fatan alkhairi, mu faɗi alkhairi wa kanmu, kada mu faɗi sharri wa kanmu. So muna addu'a ta musamman ga hukuma, ƙoƙarin da suka yi a daɗa ƙarawa, bai isa ba, a daɗa ƙarawa don a ceto rayukan bayin Allah, a tsare musu darajarsu, a tsare musu mutuncinsu, a tsare musu rayuwarsu. Mun sha faɗa, wallahi ba wani mutumin da zai iya rayuwa a ƙasar nan ya ji daɗi idan babu zaman lafiya. Ba malami, ba soja, ba ɗan sanda, ba kowa, in dai ba zaman lafiya. Zaman lafiyan nan da musulmi da wanda ba musulmi, wallahi duk muna da buƙata. So kuma ku daina, a daina wato me da abin ya zama kamar wasa, kaga ana ta posting, ana ta faɗin maganganu, a ce kaza, a ce kaza, kowa wai yana noma yaya zai goyi bayan siyasarsa a ce maganganun da ake faɗa. Wannan shine abin da ya fi muni wallahi. So ya kamata yan uwa da Allah mu ji tsoron Allah, mu taimaki kanmu, mu yi addu'a. Ƙasar nan tana buƙatar addu'a. Babu kuma wata dabara da wayo da zai kubantar da mu in ba addu'a ba. Ya Allah, muna roƙonka da kyawun sunannakinka da in an roƙe ka kake amsawa. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Su waɗanda suke yin wannan abun, ya Allah, ka shiryar da su. Ya Ubangiji, ka shiryar da su. A cikinsu akwai masu sallah, suna fama da jahilci da rashin sanin addini. Ai musu addu'a, Allah ya ganar da su masu ganewa ne. Ya Ubangiji Allah, ka tsare mu da tsarewarka, kuma ka ba mu kariya da kariyarka, ka raba mu da fitina da tashin hankali. Ya Ubangiji, ka haɗa kawukanmu, ka tsare mutuncinmu. Waɗanda suka tafi a cikin wannan fitina, Ubangiji Allah, ka yi musu afuwa, karɓi shahadarsu. Ya Ubangiji, duk wanda yake tallafawa akan samar da zaman lafiya a ƙasar nan, Allah ka taimake shi, Allah ka tallafe shi, Allah ka agaje shi. Waɗanda kuma suke da hannu akan mai da ƙasar nan baya, mai da hannun agogo baya, cutar da al'umma, su mai da wannan abun ya zama hanya ce ta samun kuɗinsu da su walwalarsu a rayuwa, Ubangiji, kar ka biya musu bukatarsu. Ya Ubangiji, ka sa mana albarka a rayuwarmu. Allah, ka sa mu cika da imani. Allahumma ighfir lana warhamna wastur auratina wa amir rawatina wahfazna bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Daga nan kuma muke cewa insha Allah mu rufe wannan karatu, sai kuma bayan Ramadana insha Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda shirye-shiryen karatun Ramadan da kuma yan abubuwa da na tafiye-tafiye na da'awa wanda dole suna kan mutum su yayi. So muna fatan Allah ya sa ayi azumi lafiya, kuma Allah ya daɗa kawo dawo da mu lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.